أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، yau nawa ga wata ne? 2 ga watan Safar? To, 2, ba 1 ga wata ba? Ko 3 ne ga wata ba? To, ga watan Safar 1446 hijira ko? Kuma yau nawa ga watan? 7 ko? 7 ga watan 8, hijira 2000 da ɗari, ai, miladiya ko? Gregorian. 2024. Faslun, as-salatul mafruḍa. Haka ne ko? Sallar farilla. Guda nawa ce? Ya ce khamsatun. Ko? A zahiri guda biyar ce. To, a baɗini ba? A baɗini 50 ce? Na? A baɗini 50. A zahiri kuma? Wai an gamsu da haka ne? Haka ne? To. Ka san ai ta sallah yadda zuwanta ya fifita, ya ɗaukaka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka tsaye da ita ma yake ɗaukaka darajar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai sakamakon aje a karɓo sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗauke shi tun daga ƙasa aka kai shi zuwa masallacin Ƙudus a dare ɗaya. Aka ɗauke daga nan aka yi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, har ta bakwai. Kai aka wuce ta bakwai ɗin ma. Sannan aka je aka karɓo sallah 50. Kaga ai darajar da Allah Maɗaukakin Sarki fifita Annabi, ya je inda mala'iku ma ba sa zuwa. Haka ne ko? A saman ba a ƙasan ba, a sama ya je inda mala'iku ma ba sa zuwa. Kaga Annabi a taurahi a bayan dutse aka danka masa a taurar tasa ko? A Sina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika aka ajiye da zai dinga ɗauko karatun daga sama ta ɗaya na kawo masa. Sannan aka aiko shi aka ce ya kai shi saman bakwai. In ya je kuma ya tsaya a inda yake tsayawa kuma shi ya wuce gaba. Kuma ya karɓo sallah 50. Wadda sallah 50 nan ta zo, ya za mu da ita? Eh? Za mu yi ta ko? Eh? Za a yi ta. Kuma noma zai yiwu? Ah, to mutumin eh, to a sallah biyar ɗin ma kana jin wani a jeji an yi kiran sallah ya ce jeji ya ɓaci? Aiki ya ɓaci? Tunda an kira sallah a gurin aiki. To sai Allah, dama Allah ya kaddara ba 50 ɗin ce za ta zo ba. To.
To Allah ya kawo mana ita guda biyar. Annabi Musa ya maida annabi ya ce je a rage ma, ya koma aka rage ma, ya koma aka rage ma, yadda ta dawo guda biyar, ya ce biyar ɗin ma je a rage ma. Annabi ya ce kai, abin kuma ai da kunya. Abu 50 aka mai da hi biyar, ai a ɗan ji nauyi ko? Sai Allah ya ce to ga ta nan guda biyar amma 50 ce. Ga ta nan guda biyar amma 50 ce, tunda ni in na yi rubutu na riga na yi, babu janyewa. To ku je ku ga ta nan biyar ɗin ce amma ladan 50 za a ba ku. An gane ko? In kai biyar an linka ma ita gida 10. Sallan azahar 10 ce. In ka yi ta guda ɗaya an baka ladan 10. In kai la'asar ka yi guda ɗaya an linka ma ita gida 10. Kaga guda biyar muka yi amma 50, 50 ne a rubuce. Wannan ai baiwa ce Allah ya mana ko? To amma yanzu wani biyar ɗin ma fa sai ya yi tsimbiri. Ko ba ga wani ba? Yadda a noma ma yake kufe rege, to a sallar ma kufe rege yake ma. Ko kuwa? To Allah ya ba mu juriya akan yin sallah, sa mu jure da yinta. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo sallolin nan guda biyar, wacce aka fara da kayi ko mala'ika ne zai koya mar? Koya mar akai. Mala'ika ya zo ya sallan azhar sai annabi ya koya. Da aka jima ya zo ya sallan la'asar annabi ya koya. Da aka jima can rana ta faɗi ya zo ya sallan magariba annabi ya koya. Aka yi sallar isha ma annabi ya in mala'ikan ya yi sai annabi ya yi. Sai da aka yi kwana biyu ana koya masa. Aka koya masa farkon lokaci da kuma tsakiyar lokaci. Aka koya mana lokacin guda biyu. An gane ko? Da azahar aka zo rana tana karkatawa aka zo aka yi sallah. Wahe gari kuma da aka zo aka yi azahar din bayan inuwa ta kwanta. An gane ko?
Na'am.
To azahar ita aka fara koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce az-zuhur ko? Raka'a huɗu ce ko? Tahiya nawa? Sallama na? Karatun ta fa? A sarari ko a ɓoye? A ɓoye. Wal asru la'asar ita ma haka ko? Wal magribu ita fa? Tahiya na? Sallama na? Karatun ta fa? Ɗaya a sarari, ɗaya biyu a sarari, ɗaya a ɓoye. Wal isha'u ita ma isha fa? Biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Wasubhu ita asuba fa? Tahiya nawa? Sallama nawa? Karatunta a fili ko? Wali kulli wahidatin minha waqtani, ya ce kowace lokacinta guda biyu ne. Kowace tana da lokuta guda biyu. Daga cikin sallolin nan kowace lokacinta guda biyu ne. Al-ikhtiyari wa daruri. Wannan lokacin shari'a shi ta zaɓa ta ce a yi sallah a lokacin.
Na'am.
Wannan kuma uzuri ne ya sa ba kai sallar a kan lokacin ba, kaga ya zama laruri kenan ko? Larura ce ta hana ka aikata shi a lokacinsa sai bayan lokacinsa. To yanzu lokacin da muke sallar, larura ce take sa muke yin sallah a bayan lokacin sallah ko kuwa sakaci ne?
Sakaci ne.
Eh? To kaga yayin mu ce yanzu mun mai da shi lokacin zaɓaɓɓen lokaci da kuma lokacin sakaci. Ko ba ga wani ba? Ai yanzu ilimi ya bayyana. Yanzu fa an daina yin magariba bayan an dawo daga yammaci, la'asar bayan an dawo daga yammaci. Ko har yanzu ana yi? Eh?
A ai yammacin ne yanzu na zamani ne, ko ba haka ba ne ba? Amma lokacin da muke yin yammacin, ai ƙarfe 3 ake fita. Eh, lokacin da muke fita yammaci ƙarfe 3 ne. Mun taɓa zuwa yammaci, muka fita ƙarfe 3, muna cikin yi lokacin sallah, sai na je kiran sallah daga gari, sai na ce to ma to a tayi lokacin sallah ya ko mai gonar ya ce, "Malam, aka lalata mana aiki." Sai na ce to ni ko sai na yi sallah. Sai aka ce to sai dai in a bakacin ruwan yanka, alwalar da za ka yi a bakacin ruwan yanka. In na yi alwala ba zan sha ruwa ba. Na ce to na yadda. Na je na yi alwala ta, na zo na yi sallah ta ni kaɗai. Mai gonar yana yi yana harara ta cewa zan ɓata aiki. Na yi sallah ta, eh, na yi sallah ta. Muka zo muka ci gaba da aiki. Amma su sauran ba su yi ba. Sai bayan mun yi, ana tayi ko magariba ta yi, ba kai la'asar ba ga magariba, kuma ɗan abin da ka samu nawa yake? To kaga ba wai shugabanni ba fa, mai gona ya ce ba za a tsaya ya sallah ba. Saboda zai baka kuɗi, amma zai ce shi aikinsa za ka yi mar, amma bautar Ubangijinka lokacin da ta zo ba za ka yi ba. To amma yanzu kaga an ce he da la'asar ake fita ko? Ma'ana ya yi sallar la'asar ake fita. Fal ikhtiyariyu lizuhri, zababban sallan lokacin sallan azhar, zababban. Zababban lokacin sallan azhar min zawali shamsi, daga lokacin da rana ta karkata ta yi zawali, to azhar ta yi. Inda yau rana take zawali? Eh? 12 da ba ta kaiwa da 40. Ai da rabi da minti 2 ne ko ƙasa. To rana ta karkata, ba azhar ta yi ba? Kafin agogo da me ake gane lokacin sallah? Da inuwa ko? Ya ce to daga lokacin da rana ta karkata zuwa yamma, zuwa mai li'akhiril qama, zuwa lokacin da inuwar komai ta kai tsayinsa.
Na'am.
Shine akhiril qama kenan. Inuwar komai ta kai tsayinsa. An gane ko?
Wato kwatankwacin inuwar idan an auna za ta iya tsayin mutum a tsaye.
Yawwa.
Na'am.
Za ta iya kaiwa tsayin mutum. Haka mai lawali ya fassara.
Na'am.
Cewa zuwa lokacin da komai inuwarsa ta kai tsayinsa.
Na'am.
To shine ƙarshen ƙama kenan ko? Don haka idan lokacin da komai inuwarsa ta kai tsayinsa, wannan lokacin ƙarfe nawa? Ai ƙarfe 2 ta wuce, dai ƙarfe 3 da wani abu. Ai shine ma ƙarshen lokacin azahar, shine farkon lokacin la'asar.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Tunda rana in ta kai tsayin ka la'asar ta yi. Haka ne ko?
Na'am.
Wa huwa awwal waqtil asr, to kaji abin da ya ce. Shine farkon lokacin la'asar.
Na'am.
Ƙarshen lokacin azahar shine farkon lokacin azahar.
Na'am.
An gane ko? Kaga farkon lokacin azahar yana farawa ne idan rana ta karkata. Haka ne ko?
Na'am.
Rana ta karkata yamma, to azahar ta yi. Kaga bai kamata ka jinkirta zuwa ƙarshen lokacin ba. Tunda ƙarshen lokacin kuma shine farkon lokacin la'asar. Wa akhiru, ƙarshen lokacin la'asar kuma, mukutari ake faɗa ko?
Na'am.
Ila isfirari shams, zuwa lokacin da rana ta sirka.
Wannan abin ya shiga, kana ganin rana fara tas, to tana shi tana kana kallanta ta fara sirkawa. Da me take sirkawa ne? Eh, to in ta sirka, to wannan lokacin la'asar ya je ƙarshe. Mukutarin azahar daga karkatawa rana zuwa akiril kama, ko zuwa ƙarshen lokacin da inuwarka ta kai ƙarshen ka, ko ta kai ka tsayi. Idan kuma la'asar, farkon lokacin la'asar shine lokacin da inuwarka ta kai tsayinka, ƙarshensa kuma lokacin da rana ta sirka da kalar da ba fara ba, ko kunun ɗorawa ko ja, haka ne ko? To wannan shine mukutarin azahar da mukutarin la'asar. Kun fahimta ko? Kenan kada azahar ta je lokacin la'asar, kafin lokacin la'asar ake so ka yi ta ko? Kada la'asar ta je lokacin da rana ta sirka ba fara tas ba, kar ka kai ta wannan lokacin. Kun fahimta ko? Walil magribi, magariba kuma bi gurubi qursi shams, idan rana ta gama faɗuwa baki ɗayanta su kutum, aka daina ganin ta, to magariba ta. An gane ko? Kasan tana zama katuwa, to in wannan abin ya kule aka daina ganin sa, ranar ai ta zama kamfacecciya kafin ta faɗi ko? To in wannan gudan nata gudan ya ɓace, to shikenan, ba kuma gajimare ya ba ko? Ɓacewa ya aka daina ganin sa, to magarba ta yi, ko duhu bai ba. Wa huwa mudayyiqun ghayra mumtaddin, shi lokacin a kuntai kuntatacce ne, ba dogon lokaci ne da ita ba, ba ya lokaci ne mai wasaci ba, ba yalwataccen lokaci ne da magariba ba. Shi ne ce lokacin ta a takurai. Yuqaddaru bi fi'liha, ana kaddara lokacin magariba wuce wasu ne, in an yi magariba to lokacin ta ya wuce. Da an sallace ta to lokacin ta ya wuce.
Kawai. Masha Allah.
Idan yanzu ladan ya zo ya kira sallah, yayi ya daɗe ya daɗe ba a zo ban yi sallah shi kaɗai, to shi kenan an gama jam'i. A Malikiya an gama jam'i a wannan masallaci, duk wanda ya zo ya dai shi kaɗai, tunda sallar da ya kira waɗin yayi ko? To kuma kai da ka zo ba a kira wasu ka ba, na haka sai dai kai taka kai kaɗai. Da haka in aka yi la'asar aka yi magariba, gwargwadon ka je kai, in aka yi rana ta faɗi aka je aka yi tsarki aka yi alwala aka zo aka yi sallah, lokacin ta ya wuce. Amma wani guri da na je ni ta suka ce 7:30, sai aka yi bakwai da ɗaya da suka kai 7:30 bayan magariba ba. 7:30.
Har isha ma.
7:30 bayan magariba ba. Ha ba da tahsili shurutiha, bayan sharuɗanta ya cika, inda an yi ta bayan sharuɗanta ya cika, mana bayan rana ta faɗi, to lokacinta ya wuce. Walil isha'i, ita kuma isha, min gaibubati shafaqi, idan shafaƙin nan ya ɓuya. Wai menene shafaƙi? Shine abin da rana ta faɗi ta bashi ko? Yana daɗewa? Jan nan da rana ta faɗi ta bashi
Ba jimawa.
Baya jimawa? To ya in ya tafi magariba ma ta tafi. To yana tafiya, to ita kuma lokacin sallar isha ya fara. Shafaƙil ahmar, wannan jan abin da rana ta tafi ta bari.
Ila sulusul lailil awwal, zuwa ɗayan ukun dare na farko.
Na'am.
Ɗaya bisa ukun dare ya fai Garba take yi a batta 7 ko?
Na'am.
Dare na fara daga ƙarfe 7. Kaga 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, alfijir ya keto ko?
Na'am.
Awa nawa kenan? Awa 10. Awa 10 ko? To in awa 10 a raba ta uku. 3:30? To 3:30 a ɗora ta akan awa 7, akan 7. Kaga amma isha kenan 10:30 za a yi. To a fara daga yau? 10:30. Ɗaya bisa ukun dare a wannan ma a lokacin sallar isha ake. Mukutari kuma ba laruri ba.
Na'am.
Eh? Da haka isha kenan ta fi kowanne wasataccen lokaci ko? Walisubhi min ɗulu'il fajiri, ita kuma asuba daga lokacin da alfijir ya keto. As-sadiq, alfijir na gasken.
Na'am.
Mai gaskiyar. Wane ne mai ƙaryar ne? Ba ku san alfijir ba, akwai mai ƙaryar ba? Akwai mai ƙaryar, akwai mai gaskiyar. Mai gaskiyar shine ya halatta a yi sallar asuba, bai halatta a ci abinci ba. Maƙaryacin kuma shine a cikinsa za a ci abinci, ba za a yi sallar asuba ba.
Na'am.
An gane ko? Kuna in kuka duba bayan gari za ku iya gani. Ni ma da ina gani. Amma tun da aka sa wannan, ko da yake yanzu solar ma duk ta mutu. Amma tun da aka sa solar irin wannan solar a garinmu dai take haske man garin. Sai ka rasa wanne ne wannan hasken ne, sai ka gano gabar ka ga ta haskaka ko ina haske ne gabar ɗin. Sai ka rasa wanne ne alfijir ɗin.
Malam, me bambancin launin su?
Na?
Me bambancin launin su?
Shi ai alfijir wanda za ka gani shi, wanda ya taso daga ƙasa ya baje.
Na'am.
To wannan shi ne alfijir na gaskiya.
Na'am.
A gane ko? Shi kuma wanda kawai za ka tahi ka ga haske a gari, kaga wannan ba alfijir ba ne. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Sai ka ɗauka alfijir, sai ka ɗauka gari ya waye ne.
Na'am.
Nan ko bai waye ba. Ko ba kwa ganin haka?
Ana.
To kaga yayi maka ƙarya ko?
Ya zama murhu.
Sai ruɗe ka ya ɗauka asuba ce. Ka ɗauka asuba ce.
Na'am.
Yanzu ba shekaran jiya wani ne ya kira ni, ya ce min a garinsu, ladanin garinsu, sai ita yi kiran sallah ƙarfe 4. Ƙarfe 4 ya tashi ya kira sallah. Ƙarfe 4 da ashirin da wani abu ya tashi ya sake kiran sallah ƙarfe. Ƙarfe 4:30 suka shiga sallah. Ya je ya ce musu sallar nan ba ta yi ba, suka ce kai tafar gada. Sai ya kira ne yake ce mun, in ce to ai an yi sallah ne ba a lokacin ta ba, ko? Idan aka yi sallah ba a lokacin ta ba ta yi? Ba ta yi ba. To ko gari ne ya yi haske irin wannan na farin wata ɗin nan, ai ya kamata a ce an duba agogo ko? Jiya nawa aka yi sallah, yau kuma nawa aka yi? Alal aƙalla kenan ko? To haka a karkara, idan lokaci ya canja ba a san ya canja ba. In bai canja ba, ba a san bai canja ba. In ya yi gaba ba a san ya yi gaba ba. In ya dawo baya ba a san ya dawo ba. Na, na. Ɗaya mun gama sai a yi tambayar.
Sallar ya yake jujjuyawa a lokaci haka? Wani lokaci.
Ai yanzu ka ga misali. Yanzu ba kai za ka kanka lissafi ba? In ka lissafa za ka ga yanzu Magariba ana yin ta kusan 7. Ko? To kaga kenan kuma asuba yanzu ana yin ta 5 da nawa ake yin ta? Da 'yan mintuna ko? Da 'yan mintuna. To nan gaba kuma idan sanyi ya ɗan fara shigowa haka, za ka ga magaribar ta koma 6 da wajen minti 10. Ko? Kaga dare ya ragu kenan ko? Sai kuma ka ga asuba kuma ta koma wajen ƙarfe 5:40 da wani abu ko da 50 da wani abu.
Lokacin kuma ya hau.
Eh, to kaga duk sallolin ma lokacin su ya canza. Kaga yanzu magariba ana yin ta 7 haura, akwai lokacin da rana za ta faɗi kuma 6:20 ko 6 da minti 10.
Na'am.
Akwai lokacin da idan zan taho nan daga gida kafin 6 nake tahowa. Ina zuwa nan 6 da wani abu za a yi sallah ko?
Na'am.
To amma yanzu kaga 6 da rabi ma mai wayan taho. Kafin na zo nan kaga kuma na zo na samu. To kaga dole a canza akalan lokutan sallan ko?
Na'am.
Saboda yanayin lokacin alfijir ya canza, faɗuwar rana ta canza. To kaga dole ita ma duk sallolin su canza. Walisubhi min tulu'il fajr as-sadiq lil isfar al-a'la, zuwa lokacin da gari ya waye haka, kowa yake ganin dan uwansa amma rana bata fito ba. Wadaruri lisubhi, larurin sallar asuba, min isfaril a'la ila tulu'i shamsi, daga lokacin da gari ya waye ya haske zuwa hudowar rana, to wannan laruri ne. Baka higa ƙara'i, kaga lokacin ya zama uku kenan ko? Akwai lokacin ada'i, akwai lokacin daruri, lokacin kuma ƙara'i ko? To yanzu lokacin ƙara'i na sallar asuba shine idan gari ya waye zuwa lokacin da rana za ta hudo, to duk wannan a lokacin laruri ake. To yanzu kaga waɗanda suke sallah a laruri sun fi wanda suke sallah a mukutari, ko wanda suke sallah a mukutarin sun fi yawa?
Masu laruri.
Eh? Wanda suke kan gado da asuba da wanda suke sahun sallah, su wanne ne suka fi yawa? Na kan gado sun fi yawa ko? Na kan gado sun fi yawa?
Ƙwarai gaske, kuma to laruri ne ko sakaci ne?
Sakaci ne ko? Ba laruri ba ne ko? Amma ni gani nake yi yanzu anya mutum ana sallah asuba ya kame a gado, me zai yi?
Malam, an kira sallan ma zai jawo.
Eh?
Wani an kira sallan ma zai jawo da malam.
Shi kuma yanzu mu in ba masallacinmu na Ahlus sunna ba, zai wahala a ce kana daga gado in ka ji iƙama to ba za ka samu sallah ba. Wasu ai limaman ne suke sawa suke haƙura. Saboda ka san in ka diro daga kan gadon,
Na'am.
lokacin da ka ji ana iƙama to ka tabbatar kafin ka zo an idar. Sai dai ka zo ka samu addu'a. To za ka yi mutum ya haƙura.
Kaga ya ruhe niyyar ƙoƙarin tafiya masallaci.
Ya ruhe ƙoƙarin mutane. E, gaggawar limamai ta ruhe ƙoƙarin mutane.
Tafiya masallaci. Za ka yanke ƙauna da ba za ka samu ba sai kai kwanciya.
Eh, amma ni yanzu kaga a masallaci na wanda muke sallar suke zuwa wasu masallatan, misali na sallan azahar ba masallaci na za su zo ba, sallan magariba ba masallaci na zo ba, sallan isha, duk sallolin nan ba masallaci na zo ba. Amma da asuba sai ka gansu a masallacin nan. Saboda mutum ya san misali in aka tada sallah ya san zai iya yin alwala ya taho ya samu sallah.
Na'am.
An gane ko? To in dai kana daga gida aka tada kabbara, wallahi wani masallacin kafin ka bayan gida.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kuma wani ya zo abin zai baka mamaki, ya zo i sallar ya yi ta kuma i zo i ɓata lokaci ko i gyara lokaci a addu'a za a ce. Ai a sallah ne ya kamata a gyara lokacin ko?
Daɗe a sallah ɗin. Tunda ita sallan asuba an takaita ta ne saboda a ja doguwar sura. Raka'a biyun nan a ja doguwar sura, to amma sai a ja gajeruwan sura. Wanda muke karanta ko ina a sallah ya zo yake cewa, yake tambaya wai hi ya ɗauka ita sallan asuba sabbu kawai ake karanta. Sabbu ce da washamsi. Saboda hi limamin su kullum sabbu da washamsi yake, kullum ne. Ba canji. To an gane ko? To sai in limamin naka yana gaggawa ya kace malam ka daina, mutane suna makara, suna haƙura, ya kamata a dinga jan doguwar sura ko? Kafin ka zo ka, kafin kai a yi ruku'u, ka yi alwala ka to masallaci.
Malam, wani ba zai doguwar sura ba, ba zai iya ba.
Eh? A ba za ta zo ba?
Ba za ba ta zo.
Oke, doguwar sura ce ba ta zo ba? To, wali zuhuri, ita kuma azahar, min awwali waqtil asri al-mukhtar, daga farkon lokacin la'asar muktari. Larurin sallar azahar ake nema, ba nan la'asar ba ko? Larurin sallar azahar yana farawa ne daga farkon la'asar zaɓaɓɓen lokacin ila isfirari, ila waqtil ghurubi, ila gurubi qursi shamsi kai ko? Zuwa lokacin da rana ta faɗi baki ɗayanta. Kun fahimta ko? Sannan sai me? Sai laruri na la'asar ko? Walil asr min isfirari ila waqtil ghurubi. Ita kuma la'asar daga lokacin da rana ta fara ta sirka wannan jan, to zuwa lokacin da ta faɗi, shine larurin magriba. Walil maghribi min al faragi minha ila tulu'il fajr. Ita kuma magariba daga lokacin da aka idar da sallar magariba zuwa hudowa alfijir, duk larurinta ne. An gane ko? Magariba. Daga lokacin da ka idar da magariba, aka idar da magariba zuwa har alfijir ya keto, larurin sallar magariba ne. Ta. Walil isha'i, ita kuma isha, min akiri sulusul lailil awwal ila tulu'il fajr. Daga lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya wuce zuwa hudo alfijir, duk lokacin isha ne, amma laruri. Bayyanta ko?
Na'am.
Kenan daga ƙarfe 10:30 zuwa 5 da wasu abubuwa.
Yawwa. Shi kuma ƙara'in sallan asuba bayan rana ta huɗu, ko? Ƙara'in azahar da la'asar bayan rana ta faɗi.
Na'am.
Ko? Ƙara'in magariba da isha bayan alfijir ya keto. Haka ne ko? Tambihun, ga wata faɗakarwa. Man akhara salata ila alwaqti daruri, wanda ya jinkirta sallah zuwa lokacinta na laruri, ya jinkirta ta, bai yi ta ba a lokacinta na laruri. Min gairi uzurin athima, babu dalili, to yayi zunubi, yayi kuskure. Idan mutum fa sallan nan zai yi, ba zai fita daga masallaci babu lada ba ko? Sallah akwai lada ko babu?
Akwai.
To inda ca aka ce maka duk mutumin da ya zo ya sallar nan ba rubuta masa za a yi ladan a littafi ba, a danka masa za a yi hannunsa, kuɗi za a bashi. Akwai mutumin da zai bar jam'i?
Babu.
Babu higo?
Babu.
Ai ko shugaban ƙasa ya hau jam'i. Ko ba ka ba ne ba? Saboda duk san kuɗin ma sun mu, duk san kuɗin mu sun fi mu.
Sun fi mu, malam. A zahiri.
Ko ba ka ba ne ba?
Saboda kai idan kai kuɗin ka samu kuɗin, kai ta cikinka kake. Ko ba abin da za ka ci a cikinka kake ko? Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
To shi kuwa idan ya samu kuɗin, shi ba iya cikinsa yake ba, so yake ya tara ya dinga ganin sa tili-tili. Kuma auren ma ya ƙi ƙarawa. Kai ko in ka sha 'ya'yan wake ka ce ma auren za ka ƙara. Saboda ƙuru, ko ba ka ba ne ba?
Allah saka.
Ba ƙuru ba ne? Sai ka ce za ka ƙara aure saboda talaka sun fi shugabanni 'ya'ya. Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
Kuma shugabanni sun fi talakawan kuɗi. Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
Wani za ka tadda shi 'ya'yansa ba su da yawa. Wani ma mata ne guda biyu, wani ma mace ɗaya ce. Shi kenan ta ihe 'yar. Alwaqtu daruri min gairi athima yayi sabo ko? Wal uzru, to wai me uzuri ne? Me uzurin da za ka zauna baka je jam'i ba a ƙyale ka?
Barci.
Alhaidi ko? Haila uzuri ce ko ba uzuri ba ce? Wan nifas uzuri ne? Kaji ubangijin mace ba shi ne Allah ba?
Ni ne Allah.
Kuma ba shi ne Ubangijinmu ba?
Ni ne.
To lokacin da take al'ada, ubangijin baya jin hauhinta saboda ba ta sallah. Lada ma yake bata.
Na'am.
Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
To amma kai kuma mijin sai ka ji haushinta in ka ga dama saboda tana haila ko? Har yanzu ta daɗe ba ta wanke ba. Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
Wani ma in ba mara imani ba ne, tana hailar ma ba zai jinkiri ba.
Allahu akbar.
Sai isa har da mata tasa tana haila. Ko ba a ji? Za ta yi ko ba a yi? Ni mun sha, mata sun sha rubuto mun tambaya akan wannan matsala ɗin. Wata kuma ma ba damuwarta yana saduwa da ita ɗin ba. Damuwarta shine wai an ce wai duk wanda mijinta yake saduwa da ita tana haila za ta haifi zabiya. Wata tambayar da za ta rubuto ma kenan. To kaga kenan idan an ce eh, to ba za ta ƙara yarda da shi ba kenan ko? Tana haila. In an ce a'a, kuma kaga an buɗe musu ƙofa. To ya za a ce musu? Sai a ce musu eh. Saboda me? Sai a ce to a ji tsoron Allah, ba a saduwa da mace da haila kenan ko? Idan mace mijinta ya zo ya ce zai sadu da ita tana haila ta ƙi, wa ta yi wa laifi?
Mijinta ta yi.
Ta yi wa Ubangiji? Idan kuma ta yarda da mijin, wa ta yi wa laifi? Mijinta zai iya bata kariya daga hukuncin Allah? To kenan ba za ta yi mar biyayya ba in saban Allah ne ko? Wal kufur, kafiri ma ba zai sallah ba ko? Ko zai yi?
Ba zai ba.
Da haka idan kafiri ya zo ya ce ya zo ya sallah, ta yi?
Ba ta yi ba.
Ta yi ko ba ta yi ba?
Ba ta yi ba.
Ba ta yi ba. Saboda me?
Saboda
Yawwa, mutum ba zai yi aiki daga cikin ayyukan musulunci ba ba tare da kalmar shahada ba. Da haka duk mutumin da bai kalmar shahada ba, to aikinsa ba karɓaɓɓe ba ne. Wasu ba da yarinta, yaro in yi sallah ta yi? Waye da ladan tun da shi ba da littafi?
Babansa bai sani ba.
Ni kaga yara ba su da littafi.
Na'am.
Kuma ba mantawa aka yi da su ba, haka Allah ya tsara, sai sun balaga ya aje ma littafin.
To ba buɗe musu fayil ba.
Ba buɗe musu fayil ba.
Mala'ikan dama da na hagu, duk mala'ikun na dama da na hagu, sai mutum ya balaga za a ajiye musu. In baka balaga ba za a ajiye maka su.
Ba a turo musu yara.
Kaga kenan duk abin da yaro ya yi, to uban ne zai ci moriyarsa. Wanda ya sa yaron ya yi sallah, to ladan nasa ne. In wace ta sa yaron ya yi sallah, tana da lada. In kai ne ka sa ya yi sallah, kana da lada.
Malam, idan kuma zunubi ya fa?
Eh? To zunubi tunda ba ubansa ne ya sa shi ba, ai kaga ba za a ce yana da zunubi ba ko?
Amma malam, uwar ta sa ba za a ɗan biya uban ba?
A ɗan biya uban. Ai ba lada, ai ba ɗauki ba ne mana. Ko ɗauki ne? Ai wata mace ce ta ce har Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗu da shi a hajjin bankwana, ya ce kufa, suka ce kaifa?
Na'am.
Ya ce Rasulullahi. To sun musulunta ba su taɓa ganin sa ba, amma sun tafi aikin ne.
Allahu akbar.
Sai ya ce ai Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai wata mace ta ɗauko ɗanta ta nuna mata ce wannan in yi aikin hajji ta yi? Sai ya ce aikin hajjinsa ta yi kuma ladan ke ce da shi. To kaga in uban ne ma shi ne da shi. Bai ce za a tsakura wa uban ba ko? Da haka kaga kenan kowa sai i rige-rige wajen sa yaro ya aikin alheri tsakanin uwa da uba. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Dan ya ci moriya ko?
Gaskiya.
Da haka yarinta, in yaro ya yi sallah ba wajibi, yarinta uzuri ne. Amma kuma za a iya dukansa in bai ba, saboda ai za a koya masa ne. Ita sallah ai tana sabawa da gabbai. In gabanka ba su saba ba, in ka girma ma ba ka iya ba. In ka girma ba za ka iya ba. In yanzu yaro ka tasar mar da tahi da asuba, in ya girma ya manyanta, wannan abun ba zai ba shi wahala ba. Amma ya ganka kai ma baka je ba, shi ma bai je ba, kaga he za a zauna lafiya. Wal junun, da hauka, taɓin hankali, idan mutum shi ma uzuri ne. In aka ce hankalin mutum ya gushe, to kaga ita dama tana an ɗora ta ne akan hankali. In mutum baya da hankali, sallah ta bar kansa, sai ya samu hankali. Wal igma, da farfadiya, misali a ce mutum ya tuntsire ya suma, kaga shi ma an ɗauke masa sallah, baya cikin hayyacinsa. In mai farfadiya ya farfadiya har lokacin sallah ya wuce bai farfado ba, ba zai rama ta ba.
Na'am.
Amma in ya farfado a lokacin sallah ya tashi sallarsa. Wannan bacci shi ma uzuri ne. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah asuba sau ɗaya da rana. Da rana ya sallah asuba sau ɗaya. Kuma ya samu sallah asuba raka'a ɗaya. Yana halin lafiya kenan, ko? Amma in kuma sallolin da bai samu ba ne kafin yayi, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniyan nan, jam'in da bai samu ba, sallar da bai yi ta a jam'i ba, guda 17 ce. Ita ce bai yi ta a jam'i ba. Mu kuma guda goma sha ɗari nawa ce? 17 ce. Daga ranar Alhamis wayewar Juma'a kenan. Sallar isha ta ranar Alhamis wayewar Juma'a bai yi ta ba. To kuma kaga bai yi sallar ranar Juma'a, bai sallar biyar ba. Kaga ranar Alhamis bai isha ba ko a jam'i. Sannan ranar Juma'a bai yi salloli guda biyar ba. Ranar Asabar bai yi salloli guda biyar ba. Ranar Lahadi bai salloli guda biyar ba. Ba 16 ba? Ranar Litinin ko bai sallar asuba ba. Kafin azahar ya mutu. Kaga 17 kenan ko? To kaga jam'in da ya rasa guda 17. Kuma a larura ne ma. A uzuri ne. Saboda kwanansa 14 yana jinya. Kwanansa 14.
Jinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon ta zuwa mutuwarsa kwana 14. Amma yana jinyar yana zuwa masallacin da ƙyar, sai da ya kwana 11 yana zuwa masallaci da ƙyar.
Na'am.
Sallar ishan ranar Alhamis ɗin, ranar Alhamis ɗin, sallar isha a ranar Alhamis ɗin sai da ya suma sau uku. Da ya ga dai ba zai iya ba, shine ya ce a je a yi sallah.
Allahu Akbar.
An kama ruwa, ya yi wanka, ya ɗan ji sanyi, ya yi alwala, ya yunƙura zai tahi, ya faɗi. Da ya farfaɗo ya ƙara yin alwala, ya yunƙura zai tahi, ya faɗi. Sai da ya faɗi sau uku. Ya ga dai tabbas ba zai iya zuwa ba, shine ya haƙura ya ce Abubakar ya je yi. Domin yanzu mutum ya bayar in yana zazzaɓi ma ya yi kwanciyarsa ya ce in ya warke ya yi. Ko bai sani ba ma ko ta tafiya ce jinyar ko? Kuma a can ai ba a rama, ba a ƙara'i a can. Ko ana ƙara'i? Za a haɗa ka da butarka da sallayarka a cikin kabari. A ce in ka je can wala kiri in ya tahe ka kayi alwalar ka rama kafin a yi tambaya. Ba zai yiwu ba. To kaga shi sallah 17 ce bai samu ba a jam'i. Sallar asubar da bai samu ba a jam'i, ya yi ta da rana. Shine suna cikin tafiya a dokar daji. Asuba ta kusa kuma duk sun gaji. Sai Annabi ya ce da Bilal, sai ya ce da mutane, waye zai tsaya, ya tsaya ya lura, ya tsaya ya jire mana alfijir in ya keto ya tahe mu?
Na'am.
Sai Bilal ya ce, gashi ka san baki akwai rigima, akwai ƙoƙari. Rigima ce ko ƙoƙari?
Ƙoƙari ne.
Duk cikin fararen nan ya ce, he bakin ya ce shi ne zai yi. Sai Bilal ya ce shi zai yi. Kowa ya bacci, shi kuma ya jingina da jikin taguwarsa, ya gajin fa, ya sa gabansa gabar, wai jiran alfijir yake keto.
Allahu Akbar.
Ta da Annabi. Sai ɗan ya zo ya rarrahe shi, shi ma ya bacci. Kowa ya bacci. An ce Abubakar ya tashi, aka ga rana ta huɗu, aka rasa yadda za a yi tahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce sai Abubakar, sai Umar ne ya dinga kabbara. Sai Annabi ya tashi, ya ga rana ta huɗu, ya ce wannan kwarin akwai shaiɗan a ciki, mu ɗan gangara can gefen. Suka taya suka gangara suka yi alwala kuma suka yi sallah. Aka kira sallah aka yi jam'i bayan rana ta huɗu. Shine tun mutane sun kaɗu, kuma Bilal gaba ɗaya ya yi tsamo-tsamo. Shi da ya ce zai jira, kuma shi ma ya buge. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ba laifinka ba ne, ai shaiɗan ne ya zo ya dinga rarrahinka, ya dinga rarrahinka, haka aka nuna Annabi. Yana rarrahin Bilal, yana rarrahin Bilal, sai da Bilal ɗin ya bacci. Shi dai kawai a makara. Ɗan maƙetaci ake nan ko?
Alasaka.
Eh, shi dai a makara. To da aka makara shi kenan, shi ya ji daɗi.
Burinsa ya cika.
Burinsa ya cika. To kaga an yi sallan azahar da rana. An yi sallan asuba kai da rana. To kuma ya raka'a ɗaya da ya samu, shi ma a yaƙin Tabuka ne. Ya fita wani uzuri, ya fita je biya bukatunsa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai biya bukatunsa a dokar daji, sai ya yi nisan da ba wanda yake ganinsa.
Allahu Akbar.
Sai ya yi nisa sosai. Sannan ya ɓuya, sannan yake yi. To kuma an daɗe har gari zai waye bai dawo ba. Sai suka ce da Abdurrahman bin Auf ya ja su sallah. Da Abdurrahman bin Auf ya ja sallah, an yi raka'a ɗaya kuma sai ga Annabi ya zo. To shi ne ya samu raka'a ɗaya. Kun gane ko? Domin yanzu kaga ai ba mu isa a lissafa mana sallar da ba mu samu ba. In ka ce a lissafa ma sallar da baka samu a jam'i ba, an haɗa ka da aiki. Eh? Ko akwai wanda zai lissafa? Eh? Ta jam'i ma za ta fi lissafuwa. Gaskiya ne. Wannan wan nisyan da kuma mantawa. Ka manta shalab da lokacin sallah. To mu tsaya nan?
Ana akwai tambaya.
Na'am.
Kamar mutumin da yake a wata anguwa kuma masallacin anguwar ba masallaci ne na Ahlus sunna ba, kuma lokacin azahar ya yi, to amma suna kulle masallacin da makulli, ba su buɗe su kira sallah ba, kuma kai Ahlus sunna ne, lokacin sallah ya yi, kuma ya za ka yi? Za ka yi sallar ka ne kai kaɗai ka alwala, ko za ka tafi zuwa wata anguwar da yake da masallacin Ahlus sunna domin?
Haka ne ya kamata kai, tunda ba wajibi ba ne ya kai sallah a masallacin unguwa. In ka ga masallacin da suka fi sallah da wuri, nan zaka, saboda kai sallah akan lokaci ko? Shikenan? Sami tambaya ko?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Game da sallar azahar ɗin da aka yi magana, ɓangaren yin ta akan lokaci
Na'am. Na'am.
a yanayi na muhtarinta. Akwai kuma wani hadisi da ya nuna cewa akan iya jinkirta ta idan rana ta yi zafi saboda wutan jahannama.
Yauwa, eh.
To me ingancin wannan hadisi ya inganta?
A ya inganta. Idan rana ta tsananta, to a ɗan sanyaya wajen yin sallan azahar. Domin shi wannan tsananin zafi huci ne na jahannama. To don haka a bari rana ta ɗan sanyi, kamar yanzu a ce da ana yin sallah ƙarfe 1, a ce an ƙara minti 15, ya zama 1:15 ko 1:20, duk za a yi haka.
Na'am.
Sai ta biyu malam.
Na'am.
Kan dai ƙananan yara wanda ba su kai ga matsayin balaga ba, za su iya aikata laifi.
Na'am.
Misali su je gonar mutum su yi masa ta'adi. Ya zo ya ga abin bai masa daɗi ba.
Na'am.
Kuma su kuma ba su da nauyi na a ɗora musu hukunci a kansu.
Na'am.
To shi wannan za a ba shi ladan sadaka ne ko a'a za a ɗora wa iyayensu laifi?
Shi idan yaro ya je ya yi, ya taɓo abin da za a yi mar hukunci, kisasi ne, ba za a yi mar ba. Ba za a, amma abin da ya taɓo iyayensa ya su biya. Amma ba za a kama iyayen nasu su biya ba. Don ba za a, ɗan ɗa ba zai yi abu a kama mahaifinsa ba. Uba ba zai yi abu a kama ɗansa ba. An gane ko? Amma aka ce yara sun je sun yi ta'adi, kaga sai a zo a kawo ka su cewa lallai a ja musu kunne su daina. Idan har uban ne bai ja musu kunne ba, to kaga laifinsa ne, shi yasa su daina ko? Eh, Allah ya samu dace.
Allah saka alkhairi.
Na'am. Ba mai tambaya ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.